A mai kallon wannan tasha, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri da muka yi wa take "Baki Shi Ke Yanka Wuya". Shirin Baki Shi Ke Yanka Wuya yau ya yi babban kamu, ya karbo, wato ya zakulo, ya damƙo, ya kamo Honorable Garba Tela Hero Gana, ɗan gwagwarmayar siyasa, kana kuma wanda sunansa ko kuma muryarsa ta yi shura a shafukan sada zumunta. Garba Tela, barka da shigowa.
Barkanmu da yau.
Garba Tela, an jima ana jiyo ka a shafuka mabambanta kana ta faɗi-faɗi kawai dai, gashi nan dai na siyasa ne, na zamantakewa ne da sauransu. A yau ga ka a zauren Arewa a Yau.
To, assalamu alaikum zauren Arewa, in Arewan tana nan.
A Arewan ba ta nan.
Arewa kan ai ta ƙare.
Ta sakata mana.
Arewa ta ƙare, da ne Arewa.
Da ne Arewa.
Da ne Arewa. Yanzu kan Arewa ai ba ta nan.
Ina ta tafi?
To, wa ya san inda ta tafi? Yanzu kan ta koma Lagos.
Ina ga dai duk yanda aka yi, wannan gwamnatin APC ta yi ma wani babban duka, ta yi wani kamu. A baya dai ana jiyo ka kana cewa 'yan Najeriya kowa ihu yake ɗan kaza kazan kaza. Gashi yanzu kuma kana Arewa ma ta koma Lagos.
To, 'yan Arewan da muke gadara da su, manyan namu sun tsufa, wanda ba a jin maganarsu. Muna da babba Arewa wanda ya wa 'yan Arewa kishin Arewa, amma tun da ya koma gefe ya naɗe hannunsa ya koma Minna, har yanzu ban ga wane ne wanda ya fito yana kishin Arewa in ba aljihunsa yake kishi ba. Ba mu da kowa Arewa yanzu.
Yanzu duk dattawan Arewa da ake batu da duk ɗan gwagwarmayar nan, a ce ba kowa, Garba Tela?
To, sai mace na sani, ita ne ‘yar Arewa wanda take da gwagwarmaya, har yanzu akwai Arewa a ranta, saboda Arewar kamar jininta ne.
Wace ce wannan mata?
Naja'atu Muhammad. Banda ita babu wani ɗan Arewa ba
Girman Arewa nan a ce mace ce
To, sai ka gaya min wane ne, mu je Gombe ka gaya min wane ne wani babba ɗan Arewa. Mu koma Bauchi ka gaya min wane ne wani babba ɗan Arewa mai faɗa a ji. Mu koma Adamawa, ba inda ban sani ba, dukkan su na waye gari tun ina da shekara 10 na zauna a wuraren. Yanzu maganan Arewa, matasa su ne suka jefa Arewa a rigimar da take ciki, su ne kuma za su fito da ita. Muna zaune domin wannan gwamnatin da muke ciki. Na sha cewa kar a yi, kar a yi, kar a yi, aka zo aka yi, yanzu ta haifa mana ɗa mai ido.
Ba ta haifi ɗa mai ido ba.
To me ta haifa ɗa, ina ta haifi ɗa mai ido?
Garba Tela, fa gano ka ake a shafukan sada zumunta, ko a yau ɗin nan an ga kana cin nama.
Kuɗin gado ne da ubana ya bar mini nake iba in ci kafin na mutu, amma ba wai abin da Arewa ake samu a kai ba. Arewa kan duk wani mataki na a karya Arewa an gama ta, babu abin da ya rage mana.
Mece ce mafita kenan?
Mafita shine yanzu in har za su ƙara yarda da abin da na gaya musu suka zubar, to ɗan Arewa maso gabar da ɗan Arewa maso yamma da ɗan Arewa maso kudu da ɗan Arewa maso ko ta ina ma, su dawo su haɗa kai a shugaban ƙasa, su dubi wane ne mutumin kirki a tarihinsa tun yana yaro. Kar mu sake tsunduma gidan jiya, aka zo ƙabilanci ya ci mu.
To ko wannan abin da ka hango ya sa su ma manyan Arewan da duk da cewa kana ga kaman ba manya a faɗinka, ko shi suka hango yanzu aka yi wata jam'iyya da ake kira Haɗaka, wanda gashi an ga manyan Arewa duk sun taru a wannan jam'iyya.
Ai taron ƙuda ne baya huda fata. Duk wanda ka ga ya je wurin, wane ne ba son yake jika ya cika aljihunsa ba? A ina ne 'yan Arewa suka taso? A Gombe wane ne muke da shi? A Kaduna wane ne suke da shi? Tunda
Ga su Malam Nasir El-Rufai duk an
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barnan da Nasiru ya wa 'yan Arewa a Kaduna, a Arewa maso gabar babu gwamnan da ya kamansa. Ka je Kaduna ka ji yadda suke faɗi.
Duk aikin da ake mana.
Aiki da ake yi kam, wannan aiki na kansa ne, na kuma in gidanka ba a shiri da kai a fitar da layi ta ƙofar gidan. Ai maganan shirya layi ko a yi layi ba shi ba ne. Yanzu a kudu maso kudu, tun da ɗansu ya kama Shinkafa a Lagos, shinkafa a Oyo, shinkafa a Ibadan, shinkafa a Ilori. Tun muna saya da tsada, su ana shigo musu da ita ta ruwa ba ta isowa arewa. Saboda tsabar kishin ɗan uwansu, mu ba ma kishin 'yan uwanmu. Aka zo aka karya abincin a arewa, yanzu ga shi ya yi araha, babu kuɗin saya.
Ga abinci amma babu kuɗi.
Ga abinci amma babu kuɗi.
Mun dawo kan maganar Najeriya, mecece mafita? Ganin lokaci ya fara hararar mu, mecece mafita? An tinkari zaɓen shekarar 2027 yanzu. Ga shi daga jihar Gombe an hango irin su Danjuma Goje suna ta gwagwarmaya, duk da ta an kaje Kano ga irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ana ga suna ta yi, ga su Ganduje su ma ba su a baya ba. In ka shiga Bauchin nan gashi nan ana ta ganin su Ahmed Adamu Mu'azu, duk irin waɗannan dattawa da suke ta ƙoƙarin ganin cewa an magance matsalar arewa, a iya cewa in dai da gyara dai, wani shawara?
Har yanzu baka kira dattijon da ya bani shekara ɗaya ba, dukkan su da ka kira.
Duk sa'anninka ne.
Wallahi na fi wa'yansu da yawa a cikinsu, kuma ba su fi ni sanin sirrin Najeriya yadda aka yi mulkin ta da ba. Kuma har yanzu an watsar da abin da take da shi da, an kawo son rai. Dukkan gwamnonin da ka kira, ba wanda da can ɗan mai kuɗi ne, yanzu ya zama mai kuɗin da kansa.
To ta ina za su gyara
Duk 'ya'yan talakawa ne 'yan uwanmu. A ina suka samu kuɗin? Saboda haka maganar da ta baya arewa, don Allah mu daina cewa a'a wane da wane, wane da wane a arewa nan, babu shi. Za ka ga mutum ya kama jinya, baya da lafiya, asibiti ma an ka je kai wasa ba za a barka ka shiga ba, kuma an ce na gwamnati ne. Abin da nake so da 'yan arewa, babban su haɗa kai, a jihar su akwai mai dama-dama a gwamna, a zaɓi mutumin da ya cancanta kamar yadda aka taɓa yi lokacin gwamnan Adamawa a GNPP, shine abin nan mummuyan nan, sorry, Barde. Da NPN ta tsaye da gwamna, sai suka leƙa suka ga gwamnan nan ba kirki ke da shi ba, sai suka ga gwamnan GNPP ya fi kyau, sai aka ce to yanzu a zo a yi Barde. Barde dattijo ne, an san yana da haƙuri, yana da kuma mutunta mutane da kamala da komai, shine ya dace. Lokacin ina sakataren watsa labaru na Ward, Ibrahim Tela shine mai gidana can a Jubeli. Cikin dare muka dinga warware tukar NPN, aka zo aka tsaye da Barde. Barde kuma ya zo ya cire wa mutane kitse a wuta. Tun da Barde ya tafi har yau ba a samu wani mai dama-dama ba, sai da aka samu cikakken ɗan ƙasa. Shi wannan gwamnan, wa yake da suna ne, Peter ne ko Betara ne, shi ne yake kamanta adalci, ya yi ayyuka irin hanyar sama nan, ina jin wajen guda takwas ya ko guda biyar. Ya yi aiki na ku zo mu gani, ba ruwansa.
A to ba gashi a jihar ka ta Gombe ma ana ƙoƙarin na
A'a, ana ƙoƙari za a yi daban, amma ai an kar mu da yunwa. Don Allah mu daina irin wannan magana. Ana magana Gombe, ka sani na sani. Ai Goje duk da ba ma san sa a wancan lokacin aka kishi, ya yi aiki, ya ɗauki matasa sun abin nan, sun amfana, wasu sun yi aure, wasu sun yi gidaje.
Yanzu haka ana iya
Dan Kwambo ma da ya zo ya ɗauki matasa, an yi marshal, an yi na Jos, an yi menene, ya yi abin da ya yi. Amma wannan kam baki na haka, sai dai a yi ƙarya.
Mai kankata kaf da kake magana wannan din, yanzu ana magana ɗaukan yara 2,000 kuma
Kullum maganar da ake yi kenan tun da gwamnatin nan ta zo yau shekara ta 6. Na yi adawa da PDP a cikin ta, har tare ne aka yaka mun duka na APC. Babu abin da ta tsinanawa 'yan matasan Gombe, 'ya'yanmu da jikokinmu suna nan suna ta gararan ba. Satan wayan yanzu ya ƙare, komai ya ƙare. Ɗan acaɓan da ake yi, wannan ya yi da daddare, wannan ya yi da rana, shi ma an soke. Karka kayi min wannan magana, na san ciki da bai nan wajen jam'iyyar Gombe gaba ɗaya.
Garba Tele, na saƙonka a ƙarshe.
Saƙona a ƙarshe, matasa ku ne hanjin Najeriya. To ku wanke hanjinku da kajiji ko kuma da kilili, kilili ne ko menene, agawaki, ku sha agawaki ku wanke cikinku. In zaɓe ya zo, kar ka yadda wai kai a'a ne ina PDP, a'a wannan yana APC, a'a wannan yana APGA, ballantana wata sabuwar jam'iyyar da ba ta da tushe, ballantana makama, ba gwamna a jikinta, ba reps a jikinta, ba sanata a cikinta, ba komai.
Su zo su kafa gwamnati. Yanzu da PDP take da sanata da rep da ɗan abin nan, ai gashi mutanen mabiyanta sun fi mabiya gwamnati kwanciyar hankali da jin daɗi da ya ga naman kaza.
To wai kai ina kake da kenan? A zaɓi gwamnati mai ci kenan ko kuma?
Ba a zaɓi gwamnati mai ci ba. A ko'ina idan aka kawo ɗan takara wanda an san shi mutumin kirki ne, ɗan Gombe ne ko ɗan wajen Gombe ne, wanda zai iya riƙe al'umma tsakaninsa da Allah, to na ba da goyon bayan jama'a su zaɓe shi kamar yadda aka yi Adamawa shekara kamar 30 ko 40 da suka wuce.
To masu kallo, a nan za mu.